Goge ta kashin da yake cikin duwawunka ba, ballantana ma kai gasar wai ka ce za ka yi kuɗi da mai kuɗi, ka yi gasar kuɗi da wanda Allah ya bashi kuɗi, da wanda Allah ya bashi lokaci. Wa yake ta wani maganar zancen mota har da za ka kafe mota ka nuna ka ga Rarara ya fi ƙarfinka. Na rantse da Allah, abu ɗaya da Rarara ya a rayuwar shi ta duniya, billahi lazi la ilaha illa wa, ko yau Rarara ya faɗi ya mutu, wallahi ya bawa kansa abin da zai mora har ƙarshen rayuwarsa, iyakacin wanda aka gani kenan. Ka je ka kalla ƙauyensu, ƙauyen garinsu ya tafi ya je ya gina makeken masallaci na Juma'a, wanda ba zan ma yi maka ƙaramin ƙarya ba, kaf Katsina da kewayenta ba wannan irin wannan masallacin. Rarara ba gwamna ba ne ba, ba ɗan majalisa ba ne ba shi, ba sanata ba ne ba shi. Mutum ne mai kishin rayuwarsa ta duniya. Rarara gari in Allah subhanahu wata'ala ya sa ya waye, zai ciyar da mutum sama da 100, zai ba su, wanda ba tare da ya ɗauko ya nuna ba. Kuma tun da yake bai taɓa ɗauko wani abu da Allah ya bashi ya yi fariya a ciki ba. Ai fariya aikin jahilci ce. To don haka gyara bakinka. Wata G-Wagon da ka siya ƙwaya ɗaya kake ɗaukowa kake nunawa, ka je ka kalli irin gonan motocin da Rarara yake da su a ciki. Na rantse da Allah da Annabi, mota ƙwaya ɗaya da Rarara yake da ita, wallahi wallahi sai ta siya G-Wagon ɗinka guda biyar. G-Wagon ake ce mata ko menene? Shi ba ma shi da sha'awar wannan G-Wagon ɗin da wani abu. Shi mutum ne wanda baya ɗaukar rayuwarsa komai. Wallahi bai ɗauki rayuwarsa komai, mutum da zai zauna ya ci abinci da yaransa, zai ɗau zauna kuma ya taimaki na ƙasan shi, kuma ya yi abin alkhairi. Alkhairi nawa ya yi wanda baya son ma a fito a faɗa? Mutum nawa ice maka? Buga ƙirji ka ce min ga wani wanda yake tare da kai, yaron ka yau ka ɗauke shi ka yaye shi, kai mai wata sutura da har ya mutu ba zai manta da kai ba. Wallahi shi kwararara sai dai in kai maƙiyinka ne, maƙiyinsa ne kai. Na rantse da Allah da Annabi, a kafi yaran Rarara da yake tare da su, wani yaron sa ne bai amfana da shi ba? Sai dai in dan bakin ciki wanda shi ba son ci gaban sa yake ba, kuma son ci gaban al'umma yake ba. Amma dan kasu wata mota ƙwaya ɗaya har zaka fito ka rinka wani habaici, kana wani aikin rashin tunani, kana wani maganganu, billahi allazi la ilaha illa wa, sai na fito na gaya maka gaskiya ko za a tsire ni. Ka daina irin wannan fariyar. Wannan ba mutunci ba ne ba, wannan ba wani abu ba ne ba. Ni da kake kallo na bana neman wani abu a wurin kowa, a wurin Allah nake nema wallahi.